Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m gburu kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Sai na shigo.
Alhaji, ina kuma za ka je ka bani a cikin wannan yanayi?
Zan je ofis ne, an kira ni.
Ba ka ba ofis hutu ba?
Ko shi ma sai na nemi izinin ki.
Dole yanzu idan ka shiga cikin mutane za maka tambayan da ba ka so. Dole a tambaye ka jikin 'yarka Asma'u.
Ina mamakin yadda mutane suke yaɗa labarin da bai shafe su ba. Amma zan ji da su. Kuma tabbas zan binciko kun ga wane ne yake da ra'ayin bayyanar da sirrin gidan nan ga duniya.
Duk da ya san da wannan laifin nasa, amma ya haɗa ni aure da ɗan 'yar aikinsa wacce ya yi wa aika-aika a matsayin hukunci. Ni ko wane irin mahaifi nake da shi wanda asirinsa yake shirin tonuwa da ya daɗe yana ɓoyewa? Amma kuma fa wannan duk zai iya zama ƙarya Hadimi ya shirya. Ba mamaki ya yi haka ne domin ya tilasta ni aurensa a arha, kuma ya samu damar mallake duk wata dukiya ta Baba a sanadin alaƙar aurenmu da shi.
Shikenan, sauran magani kenan.
Sai dai fa zuciyata cike take da waswasi, domin ba a taɓa kama shi da laifin ƙarya ba. Amma ya kamata kafin in ɗauki mataki in bi diddigin gaskiya sannan in yi abin da ya dace. Amma fa matsawar na gano cewa wannan labarin na Hadimi ƙarya ne, haƙiƙa babu mai ƙwatarsa a wajena sai Allah. Idan kuwa har abin da ya faru da mahaifiyarsa gaskiya ne, ba ni da ikon goyon bayan zalunci a kan ko wane ne, duk da kasancewarsa mahaifi a gare ni.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi.
Kai, ni na kasa gane wani al'amarin naka. Wani na can na ciwo, wani na yi masa jiya. Tun dawowarku daga asibiti yaron nan, ka kasa samun nutsuwa, ko abinci baka ci? Ashiru, ka faɗa mun, ko wani mummunan abu ne yake damun ka? Dan Allah dan Annabi kar ka ɓoye min, ni mahaifiyarka ce.
Zirga-zirga ne da na yi a asibiti da kuma gurin jami'an tsaro. Kawai duk su ne suka na gaji. Kuma gashi duk a banza. To da gaskiya Asma'u tana cikin hatsari.
Ai Allah kaɗai ya san girman laifin da yarinyar nan Asma'u ta aikata a rayuwarta. Banda wanda kuma take aikata shi a ɓoye. Wannan na fili ne ya fito. Shi yasa take ta ganin jarabawa iri-iri da bala'i iri-iri. In banda haka, ya za a ita kaɗai a rayuwarta a ce masifu su ta sauka a kanta ita kaɗai saboda Allah? Ai akwai wani abin a ƙasa.
Umma, ai ba sai ta yi wani zunubi ba sannan za a jarabe ta. Matsayinta na musulma. Iya yarda da kaddara ma ai imani ce.
Ta, za ka fara bata kariyar da ka saba ko? Wai kai dan Allah me yasa har yanzu baka ganewa ne? Eh? Wai wace irin soyayya kake wa yarinyar nan ne? Duk ta inda aka bullo sai ka bi ka kare ta?
Insha Allah zan daina shiga maganar nan. Amma Umma, ina son wani abu daga gare ki.
Me kenan?
Ina son sanin wane ne Hadimi? Menene tarihin Hadimi a gidan Alhaji Alfa? Menene asalin Hadimi da ɓangaren uwa da uba? Yaya tarihinsu yake kafin su rasu? Da yadda aka yi ya ci gaba da rayuwa a cikinmu har ya kawo wannan lokacin babu dangin iya balle na baba.
Tarihin Hadimi ba fa zai amfane ka da komai ba, ballantana tarihin iyayensa. Ni dai abin da na sani kawai Hadimi ɗan Malam Bawa ne kuma jikan Malam Bawa. Mahaifinsa mutumin kirki ne kuma yana da ilimin addini har yana karantar da ɗalibai. Har ya bar duniya bai taɓa saɓa mana ba bawan Allah nan. Bayan gajeriyar rashin lafiya ya mutu a matsayin biyayya da dukkanin umarninmu. Kazalika tazarar rasuwarsa da ta matarsa ba ta da yawa. Don haka Hadimi ya ci gaba da rayuwa da mu har zuwa yanzun nan.
To ita kuma mahaifiyarsa fa, me sanadin mutuwa?
Ina mamakin waɗannan tambayoyi da kake min. Ina jin fa ba su da muhimmanci. A'a.
A'a Umma, idan ba su da muhimmanci ta ya za in tambaye ki? Ai ba zan tambaye ki ba. Umma, kuma babu wanda zai sanar da ni wannan abun. Dole sai ke. Ni zuciyata tana gaya min wani abu. Duk abin da yake faruwa a gidan Alhaji Alfa da sanadin Hadimi, ko kuma shi ne ma wanda yake kunno waɗannan abubuwa.
Wai me yasa kake wannan zargin? Kana da wata hujja ta dogaro ne?
Yanzu bani da ƙwaƙƙwarar hujjar da zan iya tunkararsa. Amma da taimakon ki Umma, zan iya tunkararsa daga nan har zuwa gaba in tona ma asiri. Zan iya samun cikakkiyar hujjar da zan bayyana har in tona masa asiri.
Kaga, bana tare da kai. In dai wannan ne, kai yaro ne ƙarami, baka san tsawon lokacin da Hadimi yake rayuwa a cikin gidan nan ba. Kuma a matsayin Hadimi mai biyayya, me na yi bari na yi. Auren Asma'u yana daga cikin biyayyar Hadimi tunda a lokacin babu mai karɓar ta. Kuma zamanta a gidan ba ƙaramar barazana ce ga lafiyar ɗan uwana ba. Duk sanda ya buɗe ido ya ganta yana shiga matsananciyar tashin hankali.
Matsala guda ɗaya ce Umma. Yanzu zai wahala ki fahimce ni. Saboda yanzu ana digital era. Lissafin ku da namu da akwai bambanci. Zan so ki gaya min ya aka yi Mahaifiyar Hadimi ta rasu?
Saboda sanin hakan ba shi da amfani a gare ka, amma abin da kowa ya tafi a kansa shine tsananin soyayya da take tsakaninta da Malam Bawa shi yasa ta kasa jure rashinsa. Shi ne yasa dalilin da ta kashe kanta.
Tana matar malamin amma ta kashe kanta? Kamar wanda bata san hukuncin musulunci ba.
Kai, Ashiru, ya isa haka. Wai saboda Hadimi duk kake wani kumfa bakin ne? To ka saurare ni da kyau. Daga yau ɗin nan kan na ƙara jin sunan Hadimi a bakin ka, na gaya maka. Ka yi rayuwarka ka manta da shi. Hadimi kuma bawa ne mai biyayya, umarninmu a kowane lokaci yake jira. Kai kuma ɗa ne mai cikakken ‘yanci da kyakkyawan tushe. To idan dan Asama kake wannan laifin da ta yi bayyananne ne, babu ranar da za a manta da shi har abada. To na gaya maka don haka ya ishe ka haka, kan da ƙara jin wannan maganar.
Amma Umma.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara.
Ku sha madara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Na san cewa zamana da ke tsautsayi ne, amma hakan yana faruwa. Kuma wani lokacin akan yarda da kaddara. Amma fa ko da an yarda da ita, ba hakan yana nufin cewa zuciya ta yarda da abin da take rayuwa tare da shi ba ne. Tunda dama can ba ta son sa, da haka ba za ta taɓa samun farin ciki a zaman ba. Shi hadimi dama makaskanci ne, kuma na tabbatar da cewa dama babu haɗi tsakaninki da shi. Rayuwarmu da ke akwai bambanci, domin na san ke biki taɓa sanin menene talauci ba. Domin tun kafin zuwanki duniya an daɗe da tanada miki abin da zaki rayuwa da shi. Ni kuwa ina daga cikin mutanen da sai bayan an haife mu ake fita a nemo mana abin da za mu ci. Ya salam.
Inna lillahi. Me ya same ka?
Ba komai.
Sai da na ce maka kar ka zo ka yi girkin nan. Kaga dan Allah dan Annabi ka fita, ni zan yi da kaina. Dan Allah.
Ka ki damu. Bari in natsu.
A ranar da wannan tsautsayin ya faru da Asma'u, na je gidan, na leƙa ɗakin Hadimi ta hundo. Na tarar da abubuwa da yawa duk sun ƙone. Amma abin da zai baki mamaki, yanzu idan kika je gurin, za ki tarar babu wani abu Da ya faru na alamar gobara ko wani abu ya ƙone a gurin. Husna, duk da kin gaya min cewa soyayyarki da Hadimi ba ta yi, amma na tabbata ya taimaki wasu abubuwa na jan hankali wanda suka sanya har kika ji a ranki kina son shi. Ina jin tsoron ranar da asirin Hadimi zai tono, saboda na jima ina zargin sa, kuma kullum ƙara azama nake a tabbatar da cewar shi maci amanar gidan nan ne. Idan baki manta ba, lokacin da aka sace Asma'u, duk gidan nan babu wanda aka kira aka ce masa an ganta, sai shi Hadimi ne ya faɗa, kuma shi ne yake to da ita. Lokacin da na same shi muka yi magana da shi, ya faɗa min maganganu da dama. Waɗannan maganganun sun tabbatar min da cewa waye shi. Har sai da ya gaya ɗan uwana cewa wai ya kula da kansa, domin shi duk abin da ya tunkara baya faɗuwa. Ni ma ya gaya min cewa duk abin da ya tunkara baya faɗuwa wasa, sai ya ga bayansa. Ba a rawani da takalmi, ba a ɗaukaka abu mara daraja zuwa matsayi mai girma. To amma duk da haka yanzu ya amince da auren Asma'u.
Eh, amma maganar auren Asma'u ya amince ne kawai saboda baba yana so. Kuma ya matsa.
Ciwon da ta ji yana da yawa ne?
A zahiri ciwon ba shi da yawa, amma a baɗini ciwon ya kai ciwo. Sai dai mun gode Allah, addu'a ta taƙaita, abin ya zo da sauƙi.
Duk da na yakice ta daga jikina, hakan ba zai canja kasancewarta wacce ta fito daga jikina ba. Hadimi.
Hadimi, Hadimi, Hadimi.
Ina so ka sa a ranka cewa kula da lafiyarta da walwalarta da dukkan wani jin daɗinta yana daga cikin aikin bautar da kake yi a gidan nan.
Ranka ya daɗe, yadda ka ce haka za a yi. Ba zan taɓa mantawa da cewa ni bawa ba ne, kuma dukkan abin da kake da buƙata daga gare ni za a yi shi, ba za a kuskure ba.
Wasu ne aka yi lafiya?
Lafiya ƙalau, kawai ina so in maka wata tambaya ce. Duk abin da kake faɗa min akan Hadimi, akwai wata ƙwaƙƙwarar hujja da kake da ita? Kuma wacce ka riƙe a hannu wacce za a iya dogaro da ita?
A'a, gaskiya babu zuwa yanzu. Saboda kin san yana da wayo, sannan yana da gogewa. Idan aka yi sauri, tabbas zai iya barin mu a ciki. Amma a juri ɓara, albasa fara ce.
Ke dai kawai ki ci gaba da sa ido a kansa, na tabbata wata rana za ki ga abin da nake gaya miki.
Wayannan maganganun naka suna tsoratar da ni, Ashiru.
Abin tsoro ne, amma sai kin zama jaruma. Dan na tabbata rayuwar Asma'u da Hadimi a guri ɗaya abu ne mai tsautsayi. Idan ba ɗau mataki ba, na tabbata wata rana zai cutar da ita, cutar da za a zo ana da na sani. Don haka ki yi ƙoƙari ki ankarar da Asma'u don ta san halin da ake ciki. Kar ta sakankanci ya cutar da mu gaba ɗaya, don shi ba shi da asara.
Asabe? Asabe? Sanda aiki.
Hajiya, kin fito?
Wallahi. Asabe, da Allah ina so ki je ɓangaren Hadimi inda Asma'u take. Don Allah ki duba min jikinta a wani hali take tunda Alhaji ya hana mu zuwa wajenta.
Hajiya, ni fa zaman ku nake a cikin gidan nan. Duk abin da kika ce in yi shi zan yi shi. Tsakanina da ke babu roƙo ko kuma neman alfarma. In har zuwa na gurin Asma'u zai sanya ki farin ciki a zuciyarki, har ki kalli Asma'u a cikin ƙwarar idanuna, alhamdulillahi.
Allah sarki, to na gode an Asabe. Kuma ina so kafin ki tafi zan baki wani abu ki kai mata domin na san lallai Asma'u bata ci komai ba.
Hajiya, ni ma ina neman wata alfarma. Ki bani dama in tafi mata da sabuwar dahir kore ɗin nan in girka mata abinci irin wanda nake mata tun a baya da hannun nan nawa. Na san in ta ci za ta ji daɗi.
Eh, haka ne Asabe, amma Asabe ina so ki je ki gane min ita tukuna kafin Alhaji ya dawo. Kin san ya hana mu zuwa domin kar a samu jinkiri har ya dawo a samu matsala.
Hajiya, ai ba a nan zan yi girkin ba, a can gidan nata zan girka mata.
Eh to, amma Asabe ki je ki gani tukunna sai ki zo ki girka mata ko?
To shikenan.
Yawwa, ni bari in je.
To Hajiya, bari in ƙarasa aikin nima sai in ƙaraso.
Hello Uzairu, na gaya maka ka daina kira na irin waɗannan lokuta.
Ina kamanta kwanakin da muka ɗiba don ƙarasa aikin da muka fara.
Me kake tunanin na manta? Ka manta cewa hadimi baya mantuwa? Ina sanar da cewa kwana 15 muka ɗauka. Amma ina so in shaida maka cewa magana ta gaskiya kwana 15 ya yi kaɗan
na kammala abin da na sa gaba.
Kaga, idan kai kwana 15 sun maka kaɗan, awa 15 kaga ta min yawa in kawar da Alhaji Alfa daga doron ƙasa.
Na sha gaya maka irin waɗannan maganganun ba na tattaunawa a waya ba ne. Ka bari mu haɗu sai mu ƙarasa maganganun da zan yi da kai.
Alamun ka fa yana nuna cewar kamar fa ka canja ra'ayi ne dangane da abin da muka shirya yi ni da kai.
Babu wanda ya isa ya hana na aiwatar da abin da nake da buƙatar yi kuma komai kusanci na da shi.
Wa kake hari, Hadimi?
Hello? Hello, Hadimi?
Wannan wace irin tambaya ce?
Lallai da sake. Ba komai.
Wane ne wanda kake faɗin ba zai fita daga sharrinka ba?
Ranke daɗe, sanin kanki ne cewa mahaifinku ya ɗora ni akan harkar dukiyarsa. Ma'ana mai da ni kamfani. Don haka wajibi ne na tsaya tsayin daka gurin kulawa da abin da ya shafi dukiyarsa da kuma kare mutuncinsa. Da haka dukkanin wanda zai gindayo min a layin da nake wannan aikin, sai inda ƙarfi na ya ƙare, kowa ba zan ɗaga masa ƙafa ba.
Babu shakka Hadimi. Yau na fara ganin ɗayan fuskarka da kake ɓoyewa.
Hadimi.
Kuma sannan ina so in san wacce ce asalin fuskarka.
Hadimi, Hadimi, Hadimi.
Hadimi bawa ne kuma mai bauta har ƙarshen rayuwarsa.
Na gaji, na gaji da jin irin wannan maganar, Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Tsawon lokuta har yaushe zaka dinga maimaita min abu guda ɗaya? Ko me za ka yi Hadimi, sai dai kai. Za ka dawo, wallahi akwai tamu da kai.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Ya ci abinta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura.
Lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Zuri Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.